Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 61. National High Court. Kotun ta cika makil har da mutanen da baka yi zato ba. A nan Zubaida riƙe cikin na Jalal, tunda aka shigo da su Labib take jin kanta na juyawa. Lokaci guda kanta ya sara ya soma mata ciwo. Daurewa kawai take, amma kam tabbas ba ta jin daɗi, wanda ta alakanta hakan da cunkoson mutanen da ta shiga ne ya janyo mata hakan, ko kuma ganin su Labib. Jalal ya ɗan daɗa rungumo ta daidai lokacin da aka shigo da Umar, idonsa ƙyam a kansu. Jalal ya ce, "Baby, idan ba za ki iya zama a nan ba, Anna ta kai ki wancan falon ku zauna." Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, "No hubby, zan iya." Murmushi ya koma mata kafin ya miƙa hannunta ma Anna, suka zauna waje guda daidai lokacin da alƙali ya shigo gaba ɗaya. Kotu ta miƙe aka buƙaci su Jalal, Labib da kuma Salim da suka ƙaraso cikin akurkin tuhuma. Kotu fa ta yi tsit, ƙiraje sai bugu suke yayin da idaniya suka sauya launi. Confession ɗin Labib aka soma gabatarwa a gaban judge. Tunda aka soma karanto confession ɗin, idaniya suka shiga zub da hawaye, babu kamar mami da momi. Alhaji Kasim kam jigum kawai yayi saman wheelchair ɗinsa, yayin da Barista Manar ke kifa kansa kurum yana saurare. Idanun Jalal suka yi ja suka kaɗa yayin da hawaye ya ci gaba da zuba daga idanun Zubaida. Anna na riƙe da yatsun hannunta gam, ita ma hawayen ne ke zubo mata. Sanda Salim ya ji musabbabin abin da ya sa Labib ya kawo masa shawarin su bi Zubaida su mata fyaɗe. Tsalle ya kai mai naushi a hanci yana kuka da idanunsa yake faɗin, "I know it. I know you always love her. You love Kausar. I know you did it to ruin me. I hate you, Labib." "Silent! Don't speak without permission." Alƙali ya faɗi haɗi da buga benci. Momsi ta yi saurin rungumo Kausar da ke faman ƙunshe bakinta, hawaye na zubo mata. Ansar ya sauke idanunsa akan Kausar yana mai jin zafin hawayen da take yi. Kotu ta yi tsit kafin Labib ya ci gaba da faɗin. "I'm not denying my guilt, Your Honor, but I promise I didn't force any of them to rape her. All I know is that I got Jalal drunk. Na san na bawa Jalal ƙwaya ya sha, hankalinsa ya gushe, to fulfill my mission." Bai kai aya ba Jalal da ke faman huci ya wata tsalle ya kai mai naushi a hanci yana faɗin, "You miserable coward. I know it. Na san aikinka ne, ban sha wani abu alcoholic ba a wancan daren. You are not behind bars and pay for your dirty crimes." A can mazaunin su Zubaida kuwa rintse idanunta kawai take saboda wani irin yunƙurin amai da take ji. Sanda Jalal ya soma kai duka ma Labib daidai lokacin da ta shiga kwaza amai. Hankalin Anna ya tashi sosai. Lokaci guda hankalin Jalal ya kansu, yana riƙe da kwalar rigar Labib. A daidai lokacin kuma nan alƙali ya mugun ɓaci. Cike da ɓacin rai yake buga benci kafin ya ce, "All of you should get out of here. Get out. We breaking for 15 minutes." Gaba ɗaya dole kowa ya fice. Anna ta riƙo hannun Zubaida lokaci guda Jalal ya ƙaraso riƙe ta sosai yana faɗin, "Baby, are you sick ne?" Ya riƙe ta sosai kan tana ƙasa ba ta iya furta masa komai. Duban Anna ya kafin ya ce, "I will take her to the restroom." Anna ta gyaɗa masa kai kurum ta nema Zubaida sannu. Har restroom ɗin ya raka ta ya wanke mata baki da fuska kafin ya ce, "Zubaida, you can't go back in there. Ki zauna tare da Anna a wancan falon." Girgiza masa kai tai tana goge goshinta lokaci guda. Yana taimaka mata kafin ta ce, "No ya je. Zan iya, na ji sauƙi. I just want to see them being sentenced to jail even if I will vomit again. I want to see them confessing their crimes. Ina so ihunsu da dariyarsu ya ɓace min daga cikin kunnuwana da confession ɗinsu da za su yi." Ta ƙarashe tana kwantar da kai cikin ƙirjinsa. Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya matse ta cikin jikinsa haɗi da rungume ta gaba ɗaya. Zulaiha ta hangi su Anna da su Momsi suna zazzaune waje guda kafin a koma ga shari'a. Ta ɗan dubi Imam kafin ta ce, "Bara na je mu gaisa." Murmushi ya sakar mata haɗi da gyaɗa kansa kafin ya ce, "Kina so na maki rakiya?" Ɗan murmushi ta kafin ta ce, "A'a, haba dai, babu damuwa, zan iya zuwa." Imam ya murmusa kafin ya ce, "Kin san baki da lafiya. Kin yi insisting mu zo ne shi yasa muka zo. But you supposed to be at home getting some rest." Murmushi ta kuma yi kafin ta ce, "I promise you I will be fine insha Allah. Sannan Umar na tare da jami'an tsaro, so he can't do anything insha Allah." Yana mata kai yayi yana murmushi kafin ta wuce. 15 minutes later, shari'a ta ci gaba. Labib ya ci gaba da faɗan, "Your Honor, na bawa Jalal ƙwaya ne don hankalinsa ya gushe na cimma burina, saboda na san tabbas Jalal na cikin hankalinsa, ba zai bari mu aikata laifin ba." Idonsa ya kawo ruwa sanda ya ci gaba da faɗin, "Jalal innocent, Your Honor, bai aikata laifin ba, bai aikata ba. On the contrary, he was only trying to protect her from us. Tun lokacin da muka ɗaura idanunmu a kanta, tun da na ga abokaina suna da interest a kanta, na san zan yi amfani da damar na yi running Salim da uncle ɗina." Alƙali ya sunkuya ya rubutu kafin ya ɗago ya dubi Salim ya ce, Salim, ka ji confession ɗin da ɗan uwanka ya ka yarda ka amince ka aikata laifin? Idanun Salim suka ci gaba da zubar hawaye. Jalal kallonsa kawai yake da idanunsa da suka kaɗa suka yi jazar. Kai muke saurare, Malam Salim, alƙali ya kuma faɗi. Salim ya soma girgiza kai, hawaye na bin kuncinsa, kafin ya ci gaba da bayanin yadda mahaifinsa Kasim Dasuki da kuma uncle ɗinsa Barista Manar suka shirya yadda za su laƙaba ma Jalal laifin shi kaɗansa. Ya sa bayan hannu ya goge hawayen da suka zubo masa kafin ya ci gaba da faɗin, "But Your Honour, you heard him right." Da bakinsa Labib ya faɗi sabida biyan buƙatarsa. Ya ja mu mana jagora, sannan shine mai laifi a nan. Shi ya fi cancanta a hukunta sa, ciki har da mutuwar Tarik da kuma shi ya fi cancanta a hukunta sa, ciki har da mutuwar Tarik da kuma ɓata mana rayuwa da ya. Labib ya zabura yana kallon sa kafin ya ce, "Shut your mouth, you idiot. Did I drag you by force? Silent. Doctor, don't speak without permission." Alƙali ya faɗi haɗi da buga benci kafin ya ci gaba da faɗin, "Just answer the question. Did you commit the crime?" I don't care if you were forced or not. Just go straight to the point and answer my question. Ka aikata laifin? Salim yana hawaye, Zubaida kallonsa kawai take da idanunta da suka jike, tana jiran ta ji amsarsa. Kotu ta tsit gaba ɗaya, all eyes on Salim. Sai da ya haɗiyi wata miyau kafin ya soma gyaɗa kansa, yana mai ci gaba da hawaye yake faɗin, "Yes, Your Honor, I admit, I took all responsibility of my actions and declare myself guilty." Sauke nan nauyin ajiyar zuciya Zubaida ta lokaci guda. Suka haɗa idanu ita da Jalal suna masu kallon juna. Idanunta sharkaf da hawaye yayin da Jalal ya ƙaƙaro murmushi saman face ɗinsa ya sakar mata. Alƙali ya bawa dakta dama shi ma ya faɗi duk iya abin da ya sani, har kuɗi da Alhaji Kasim ya basa da kuma ɓacewa da ya aka neme su aka rasa, duk a dalilin Alhaji Kasim. Alƙali ya rubutu kafin ya buƙaci Alhaji Kasim da Barista Manar su fito gaban kotu. Barista Manar ya gyaɗa kansa, hawayen nadama suna ƙoƙarin bin kuncinsa, sanda ya ci gaba da faɗin, "Yes, Your Honour, na ci mutuncin shari'a. I'm nothing but a miserable coward, an incompetent attorney who deserved to rot in jail. I was always there helping Alhaji Kasim with his evil measures. Da taimako na yake gudanar da duk baƙaƙen mugayen laifukan da ya aikata. Duk mutanen da Alhaji Kasim ya ha'inta, ya salwantar da rayukansu da dukiyarsu," sai da Barista Manir ya faɗi a gaban Judge. Kotu ta kacame da kuka sosai, Kausar take kuka ta da mahaifiyarta sanda suka ji Alhaji Kasim shine sanadin mutuwar Alhaji Tahir Marafa da kuma Amir da Asma. Ansar wani irin hawaye mai zafin gaske ne ke bin kuncinsa. Ya yunƙura ya takamo wuyan Alhaji Kasim yana kuka sosai yake faɗin, "I will kill you, you animal." Jalal ya saurin riƙo sanda alƙali ya buga benci. Fisga Ansar yake yana faɗin, You spend the rest of your miserable life behind bars." Ai Jalal yana janye Ansar. Labib ya kan Alhaji Kasim yana faɗin, "I know it. I know it was you. You were behind my father's death. Kasim Dasuki, I will kill you with my bare, bare hands." Ya makure Alhaji Kasim yana ƙoƙarin aika sa lahira. Sai da aka taru aka janye Labib. Kai jama'a, gaba ɗaya kotu ta rikice. Sai da aka kuma breaking for some minutes. Gaba ɗaya su Momi da Mami kuka suke kamar ransu zai fice. Wannan wani irin al'amari ne haka? Duk wanda yake cikin ɗakin shari'ar nan sai da ya girgiza da jin irin laifukan da Alhaji Kasim ya tafka. Bayan wasu mintoci, bayan an dawo, alƙali ya buƙaci Hadiza ta fito gaban kotu. Nan kuwa Barista Manar ya faɗi komai, yadda ta taimaka musu suka cimma burinsu. Duk wani shirin da su Ansar suke, ita ke kai musu rahoto. Har zoben Salim da ta tsinta ta kai masu da kuma checks na bogi da suka bata, bai ɓoye komai ba. Hadiza ta fito gaban kotu hannayenta duka biyu a ka, ta durƙusa gaban saman gwiwoyinta tana kuka tana roƙon a yafe mata, wallahi sharrin sheɗan ne. Bata musa laifukanta ba, tsaf ta confession, ita ma tana mai tisgar kukan nadama. Mamaki da al'ajabi ya cika zukatansu. Bayan Hadiza, Umar ne aka fito da shi gaban kotu, hannayensa ɗaure cikin cuffs. Shi ma confession laifukansa yayi, yana mai kukan nadama da rasa iyayensa duka biyu da yayi, duk a dalilin son zuciya da rashin ɗaukar ƙaddara irin nasa. Har kisan Tarik da yayi bai musa ba. Cikin kuka ci gaba da faɗin, "The Dasukis are to blame for everything. Su suka destroy rayuwar kowa, su suka fara jefa kowa cikin ƙuncin rayuwa." Mom ɗin Tarik da Alhaji Maina da ke gefe kuka suke yi su duka biyun. Suna kaiton rayuwar da suka jefa ɗansu ciki kafin ya bar duniya. Ko kaɗan ba su ga laifin Umar ba sai nasu. Umar ya ɗago kai yana kallon Zubaida kafin ya ci gaba da faɗin, "Zubaida, ki sani, I did it all because of you. Duk abubuwan da na yi, na yi su ne because I love you. Sannan da zan samu chance na kashe su gaba ɗaya, I will kill them all. Har da mijin naki wanda na fi tsana fiye da kowa cikinsu. I love you, Zubaida, and until now I still does. And I will die loving you. You and only you." Ba su Ba su ba mu chance mu kasance tare ba. Sun yi destroying happy life ɗin da muke ciki saboda son zuciya irin nasu. Sosai Zubaida ke kuka yayin da Jalal ya sadda kansa ƙasa kurum, hawaye na neman ciko idanunsa. Zulaihat ma kuka take kamar ranta zai fita, tana mai shafa jaririn cikinta da ke ƙunshe a cikinta. Imam kallonta kawai yake, shi ma hawaye na neman ciko idanunsa. Kotu ta yi tsit sai rubuce-rubuce da alƙali yake yi. Tabbas yau, yau ake yin ta. Yau ne ranar bankaɗar asirin, ranar tonon silili. ‘Yan uwa, wannan na duniya kenan, ina ga ranar mai gaba ɗaya, ranar da gaɓɓai za su ba da shaida. Shin mun shirya ma wannan ranar? Kukan kurciya dai jawabi ne, mai hankali shi ke ganewa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka raba mu da sharrin shaiɗan da zuciya, amin. Alƙali ya ɗago bayan ya gama rubuce-rubucen da zai yi, sannan ya furta, "The court decide." Gaba ɗaya kotu ta miƙe, kowa ya miƙe don jin hukuncin da za a zartar. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Alhaji Kasim Dasuki, an same ka da laifuka wanda ka amsa su, sannan shaidu sun tabbatar da hakan. Na farko, ha'intar abokan hulɗarka na kasuwanci tare da tauye musu haƙƙi da jawo nakasu ma rayuwarsu, ciki sun haɗa da marigayi Alhaji Ma'aruf Kumo da ƙaninka wanda yake ɗan uwanka ne na jini, wato Alhaji Jamil Dasuki, sannan abokin kasuwancinka kuma amini a gare ka, marigayi Alhaji Tahir Marafa. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 45 years. Still Kasim Dasuki, an same ka da laifin ɓoye gaskiya. Ka tilasta ma Zubaida yin shiru, ka yi amfani da ƙarfin dukiyarka da ikonka. Ka yi threatening nata cewa za ka kashe yayanta da ɗansa muddin ta bari magana ya fito fili. For that, according to the Nigeria criminal law, you are sentenced to imprisonment for 6 months. Still Alhaji Kasim Dasuki, an kama ka da laifin blackmailing Umar Sanda, sanda kai bribing nasa da kuɗaɗe masu yawa domin asiri 'ya'yanka rufu. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 6 months shi ma. Still Kasim Dasuki, kotu ta kama ka da sa hannu dumu-dumu. Kai kai umarnin a kashe Anthony Kumo, wanda aka samu akasin haka, aka kashe DT Amir Kaita da kuma Barrister Asma'u Marafa. According to the Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 25 years. Still Alhaji Kasim Dasuki, ka yi limiting right ɗin Faisal Haris, matashi da ya ɗaya daga cikin yaranka wanda ka salwantar da shi, ka yi amfani da shi wajen kashe mutane, ka cimma burinka, at the end ka harbe shi da hannunka. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 23 years. Alƙali ya ci gaba da faɗin, "These are Kasim Dasuki sentence." Waɗannan su ne hukuncin Kasim Dasuki. Momi ƙunshe bakinta kurum ta sanda ta gama jiyo hukuncin mijinta, wanda idan an haɗa duka yawan shekarun da zai yi a gidan yari, ya ninka shekarunsa da yake da su a duniya. Tabbas ba shi da ranar fita a gidan yari. Kuka take, hawaye na bin kuncinta. Mami ma tana gefe tana nata, musamman da ta ji Alhaji Kasim ne silar mutuwar mijinta. Alhaji Kasim kam zaune yake kurum saman kekensa na wheelchair, baya ma fahimtar me ake yi, domin ko gefensa gaba ɗaya a shanye take. Sosai yake cikin ciwo, ko magana bai iya yi. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Anthony Manar Anka, Anthony Manar Anka, kotu ta kama ka da laifuka wanda ka amsa su, sannan ƙwaƙƙwaran shaidu da tabbacin kayi hakan sun gabata a kotu. Na farko, kotu ta kama ka da laifin tauye gaskiya. Ka tsaya ka jajirce akan ƙarya, ka yi shaida akan ƙarya bayan kana da masaniyar hakan ba gaskiya ba ne. Despite the fact ka yi rantsuwa za ka tsare al'umma da gaskiya, za ka yi shaida da hukunci da gaskiya a aikinka. Sai aka samu akasin hakan, wanda kana da masaniyar hukunci duk wanda ya aikata hakan a cikin aikinka. Ka yi biris, ka bi kai ka take gaskiya, ka wulaƙanta aikin shari'a. According to the Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 18 years. Still Anthony Manar, kotu ta kama ka da laifin taimakawa Alhaji Kasim a duk wani shirinsa da yake yi na ha'intar mutane da cutar da su. Ba ka yi komai a kai ba sai taimaka masa da kake yi. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 5 years. Still Barrister Manar, kotu ta kama ka da laifin tauye haƙƙin Zubaida, tilasta mata ta yi shiru, tsoratar da ita cewa idan ta yi magana ta shigar da ƙarar abin da aka mata, za ku kashe yayanta da ɗansa. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 6 months. These are Anthony Munir Anka's sentence. Waɗannan su ne hukuncin Anthony Munir. Alƙali ya faɗi yana mai juya takardar da ke gabansa, yana gyara zaman tabaran da ke manne idanunsa.
Barista Manir hawaye masu ɗumin gaske ne suke bin kumatunsa. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Dr. Hashim Ajiya, kotu ta same ka da laifin karɓar cin hanci da rashawa daga hannun Alhaji Kasim Dasuki. Ya saye bakinka don kar gaskiya ta bayyana, sannan ka gudu gaba ɗaya, an neme ka a rasa. Bayan ka san hukuncin mai aikata hakan a aikinka. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for one year. Dr. Hashim ya dafe kansa, hawaye na zubo masa, yana nadama da kaico, shikenan ya rasa aikinsa, ga zaman gidan kaso har na tsawon shekara guda a gabansa. Kai kaico irin wannan rayuwa na son abin duniya. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Malama Hadiza, kotu ta kama ki da laifi kamar haka, sannan kin tabbatar da kin aikata hakan. Shaidu masu ƙwari sun tabbatar da hakan. Na farko, tauye haƙƙin Zubaida, kika yi amfani da ikon da kike da shi a kanta a matsayinki na uwar goyonta. Kika amshi kuɗaɗe kika hana ta karɓar ‘'yancinta na ‘'yar adam. Kika tilasta mata yin shiru. Na biyu, tampering da evidence da kika yi. Kika salwantar da ƙwaƙƙwarar shaida da kika samu a wajen, kika kai ma Kasim Dasuki don ya baki kuɗi. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for one year. Kotu ta yanke maki shekara guda a gidan kaso. Hadiza ta ɗaura hannu a ka, hawaye na bin kuncinta. Sam bata samu damar rabka ihu ba ma. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Umar Sanda, kotu ta same ka da laifuka kamar haka. Sannan ka amsa su, shaidu masu ƙwari sun tabbatar da hakan. Na farko, karɓar cin hanci da rashawa in exchange of your silence da kai daga wajen Kasim Dasuki, saboda sirrin laifin 'ya'yansu da ka riga ka sani. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 6 months. Na biyu, sace Zubaida da kai ta hanyar tilastawa da kuma takurawa haɗi da tsoratarwa. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 2 years. Na uku, kisan Tarik Maina da kai. Ka ɗauki doka a hannunka saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fyaɗe wa macen da kake so. According to Nigerian criminal law, you are sentenced to imprisonment for 25 years. These are your sentence, Umar Sanda. Hawaye masu zafin gaske suka zubo ma.